Labari mai daɗi ga al'ummar ƙasar Nijar. Ƙasar Nijar na shirin mallakar wani jirgi ƙirar drone mai suna Aksungur ƙirar ƙasar Turkiyya wanda babu irin shi a duk faɗin Afirka. Wannan jirgi dai yana cikin manya-manyan jiragai wanda ƙasar Turkiyya ta ƙera, wanda a faɗin duniya ma irin waɗannan jiragen ba su da yawa a cikin nau'in jiragai na drone. Tuni dai ciniki ya yi nisa tsakanin ƙasar Nijar ɗin da ƙasar Turkiyya, inda ake ƙiyasta kuɗin wannan jirgi, inda farashin shi ya kai miliyan 15 zuwa 20 na dala Amurka. Wannan maƙudan kuɗaɗe ne idan aka maida su kuɗin sefa. A yanzu haka an cimma yarjejeniya tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Turkiyya dangane da ciniki akan wannan jirgi, inda ƙasar Nijar tuni ma ta tura sojojinta wanda za su kula da wannan jirgi domin ɗaukar horo a ƙasar Turkiyya. A babban makarantar da ke ba da horon tuƙin jirgi a ƙasar Turkiyya mai suna Turkish Aerial Flash Academy. Wannan babban makaranta ce wadda manya-manyan ɗalibai na ƙasashen duniya suna a cikin wannan makaranta domin koyon tuƙin jiragen sama. Sojojin ƙasar Nijar guda 12 ne suke samun horo a wannan babban makaranta ta ƙasar Turkiyya, wanda za su kula da wannan sabon jirgi wanda ƙasar Nijar take shirin saye daga ƙasar Turkiyya. Tuni ma sun fara samun horo, ko kuma a ce sun ma kammala samun horo dangane da wannan sabon jirgi wanda ƙasar Nijar ta saya a ƙasar Turkiyya. Akwai sojoji guda shidda wanda su ne matuƙan wannan jirgi, akwai kuma mutane shidda wanda su ne ke kula da dukkanin wani lafiyar jirgin dangane da wani gyare-gyaren shi. Suna samun horo ne sosai a cikin wannan makaranta, inda za a iya cewa a yanzu ma sun kammala wannan samun horo na wannan sabon jirgi wanda ƙasar Nijar take shirin kammala cinikin shi tsakaninta da ƙasar Turkiyya. Wannan sojoji an horar da su ne ɓangare-ɓangare har ɓangare uku dangane da wannan sabon jirgi wanda ƙasar Nijar ɗin take shirin mallaka a faɗin duniya, wanda za a iya cewa a ƙasashen Afirka babu wata ƙasa da ta mallaki wannan jirgin. Ƙasar Nijar ce za ta zama ƙasa ta farko da za ta mallaka kalar wannan jirgi a duk faɗin Afirka. Inda aka rawaito cewa sun samu horo wanda ya zamanto horo ne na karatu a cikin aji na awa 330 suna samun wannan horo. Bayan wannan kuma sun samu horo na lissafin yadda sararin samaniya yake tashi a cikin duniya gaba ɗaya na awa 318 sun samu wannan horo. Sai kuma horon da suka samu na awa 280, wanda wannan horo sun same shi ne a sama a cikin jirgi domin tabbatar da yadda sararin samaniya yake dangane da aikin wannan sabon jirgi wanda ƙasar Nijar ɗin za ta mallaka. Wannan jirgi dai ƙira Aksungur, masana sun tabbatar da cewa lallai babban jirgi ne ƙasar Nijar za ta mallaka, inda an tabbatar da cewa wannan jirgi yana iya ɗaukar kaya wanda nauyinsu ya kai nauyin kilo 750, kuma yana iya yin tafiya awa 40 ba tare da ya sauka ba. Ma'ana dai za a iya cewa yana iya yin kwana 2 a sararin samaniya. Idan muka dawo ɓangaren saurinsa, an ƙiyasta cewa wannan jirgin yana iya yin tafiya kilomita 180 zuwa 250 a cikin awa ɗaya tak. A cikin awa ɗaya tak zai iya yin tafiyar kilomita 180 ko kuma ma zuwa 250, duk a cikin awa ɗaya zai iya yin wannan sauri, don ka tabbatar da lalle ƙasar Nijar ta mallaki babban jirgi daga ƙasar Turkiyya. Idan aka dawo ɓangaren tashi sama, wannan jirgin yana iya yin tashin sama wanda ya kai nisan kilomita 6 har da rabi a cikin sararin samaniya. Lalle ko idan ka duba nisan kilomita 6 a cikin sararin samaniya, za ka sanin lalle wannan jirgi babban jirgi ne ƙasar Nijar ta mallaka. Za a iya cewa lalle ƙasar Nijar ta shirya ma ɓangaren tsaronta domin tabbatar da zaman lahiya al'ummar ƙasar Nijar. Akwai wani babban jirgi ƙirar drone wanda ƙasashen Afirka da dama suna ƙoƙarin mallakar wannan jirgi, suna ga idan sun same shi sun samu babban jirgi wanda kowace ƙasa tana burin samun wannan jirgi. Idan aka kwatanta shi da wannan sabon jirgi wanda ƙasar Nijar in ta mallaka, za ka ga lalle wannan ƙaramin jirgi ne ƙasashen duniya suke neman su mallaka, amma ita Nijar ta wuce wannan matsayi. Wannan jirgi dai mai suna Bayraktar BTD, wannan jirgi an lissafa irin abubuwan da yake aiwatarwa. Idan ka gama su da wancan na sabon jirgin da ƙasar Nijar za ta mallaka, lalle za ka tabbatar da cewa a yanzu kan ƙasar Nijar ta fara samun kayan aiki. Wannan jirgi dai mai suna Bayraktar BTD, ƙasashen duniya ko kuma mu ce ƙasashen Afirka suna ƙoƙarin son ganin sun mallaki wannan jirgi. A yanzu haka ita kuma ƙasar Nijar Ta wuce wannan jirgin, domin ta mallaki jirgin da ya fi shi komi a ɓangaren yaƙi. Domin wannan jirgi wanda ƙasashen Afirka suke ƙoƙarin mallaka, jirgi ne wanda an ƙiyasta cewa yana iya yin tafiyar kilomita 150 a cikin awa ɗaya. Amma kuma jirgin da ƙasar Nijar take nema ta mallaka, ko kuma mu ce ta ma mallaka, shi kuma yana iya yin nisan tafiyar kilomita 250 a cikin awa ɗaya. Kenan kaga ba za a ma haɗa su ba. Shi kuma wannan jirgi yana yin awa 27 ne, za a iya cewa kwana ɗaya yake yi ba tare da ya sauko ba. Shi kuma wannan sabon jirgi wanda ƙasar Nijar za ta mallaka, an ce yana yin awa 40 ne a cikin sararin samaniya ba tare da ya sauko ba. Kaga akwai bambanci mai nisa tsakanin waɗannan jirage. Yanzu haka za a iya cewa ƙasashe da dama za su yi shakkun taɓa ƙasar Nijar, domin ta mallaki babban jirgi wanda kowace ƙasa za ta so ta mallaki irin wannan jirgin. A yanzu haka dai tuni sojojin ƙasar Nijar sun kammala samun horo dangane da wannan sabon jirgi wanda ƙasar Nijar ta sayi daga ƙasar Turkiyya. Za a iya cewa gwamnatin ƙasar Nijar sun shirya gadan-gadan wajen tabbatar da tsaro a cikin ƙasar Nijar ɗin. Wani fata gare ku dangane da wannan sabon jirgi wanda ƙasar Nijar ɗin ta saya daga ƙasar Turkiyya? Za ku iya sa mana ra'ayinku a komantar. Idan kuma kun ji daɗin wannan shirin, kuma na like kuma na subscribe domin tabbatar da cewa kun ji daɗin wannan shiri. Sai mun game a cikin wani sabon shiri.